Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je mai martaba Sarkin Gwandu Major Janar Muhammad Ilyasu Bashir mai ritaya ya aiko da takardar taya murnar hawan karagar mulki zuwa ga mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Sannan kuma za ku je ƙungiyar ma'aikatan kotu ta hana zaman kotu a birnin tarayya Abuja biyo bayan fara yajin aikin 'yan kwadago. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba Sarkin Gandu Major Janar Muhammad Ilyasu Bashir mai ya aiko takardar taya murnar hawa karagar mulkin Kano zuwa ga mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Sa'adatu Baba Ahmed daga masarautar Kano ce ta shaidawa jaridan Daily Nigerian hakan a jiya Litinin. Ta ce Sarkin Gandu ya taya Sarki Sanusi na biyu murnar dawo kan mulkin sarautar Kano tare da fata ya gama lafiya. Wasikan da Daily Nigerian ta gani, Sarkin Gandu ya ce, bayan haka ina rubutawa mai martaba sarki murnan wannan ɗaukaka da Allah Subhanahu wata'ala ya baka ta gadon kujerar masarautar Kano mai ɗimbin tarihi da ɗaukaka. Babu shakka wannan baiwa ce babba daga maɗaukakin sarki. Fatar mu da kuma addu'ar mu shine Allah Subhanahu wata'ala ya ja zamanin ka sarki, ya albarkaci mulkin ka cikin koshin lafiya da walwala mai yawa. Muna kuma roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rigingimu da ke faruwa a halin yanzu. Iyayenmu da kakanninmu sun riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ji kansu da rahama kuma ya sa aljanna firdausi ce makomarsu, amin. Wassalamu alaikum, in ji ɓangaren sanarwar. Haka zalika a jiya ne, in ji Sa'adatu Baba, zuriyar Sheikh Dahiru Bauchi sun kawo wa Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ziyarar mubaya'a. A cewar ta, tawagar zuriyar ta Sheikh Dahiru Bauchi ta isa fadar Sarkin Kano ne a jiya Litinin ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Aminu Dahiru Bauchi. Su ma a cewar ta sun yi mubaya'a tare da taya sarki murnar dawo kan karagar mulkin masarautar Kano. Kungiyar ma'aikatan kotu ta hana zaman kotu a birnin tarayya Abuja biyo bayan fara yajin aikin 'yan kwadago. A safiyar jiya Litinin ne ƙungiyar ta kulle kotuna domin hana alkalai, lauyoyi da masu kara shiga su gabatar da shari'a. Daily Trust ta rawaito cewa ƙungiyar Jasun ta ɗauki matakin ne da dukkan kotuna da ke birnin Abuja. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar Jasun sun yi zaman dirshin yayin da su kulle babban kotun kasa da ke Abuja a jiya Litinin. Ma'aikatan sun hana alkalai, lauyoyi, masu shigar da kara, masu ziyara da 'yan jarida shiga kotunan domin yin ayyuka, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Ma'ajin Jasun Muhammad Danjuma Yusuf ya ce kotuna 20 da suke ƙarƙashin kotun ɗaukar kara duk an kulle su a jiya Litinin. Muhammad Danjuma Yusuf ya ce ba su bar kowa ya shiga kotunan ba, kuma hakan lamarin zai ci gaba har sai ƙungiyar kwadago ta janye yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Jasun reshen Abuja Samuel Apa ya ce ƙungiyar ta bi umarnin ƙungiyar kwadago ne wajen rufe kotuna. Samuel Apa ya ce ba su bar wani ya shiga kotun domin aiki ba, kuma sun tabbatar da haka a dukkan kotuna da ke birnin Abuja. Inspector General na 'yan sanda Kayode ya gargaɗi ƙungiyar kwadago ta NLC da TUC kan yajin aikin da suka yi. Inspector General na 'yan sandan ya ce matakin da ƙungiyoyin sun ɗauka na iya haifar da tashin-tashin hankula da rashin zaman lafiya, wadda hakan na iya haifar da karya doka da oda a ƙasar. Shugaban 'yan sandan Najeriya, wanda ya yi magana ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi, ya ce ya kamata shugabannin ƙungiyar kwadagon su koma teburin sulhu da gwamnati domin samun matsaya. Ya ce bisa la'akari da sanarwar da gwamnatin tarayya ta fitar cewa yajin aikin an shige sa ba bisa ka'ida ba, rundunar 'yan sandan Najeriya na kallon wannan matakin a matsayin wani abu da zai iya haifar da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Hukumar 'yan sanda ta buƙaci ƙungiyar kwadagon da ta ci gaba da tattaunawa da ake yi da ita kan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata da kuma janye yajin aiki da ta fara don gujewa sake dagulewar matsalolin matsin rayuwa da ake fama da su. Da yammacin ranar Litinin ne gwamnatin tarayya ta yi wata ganawa da shugabannin ƙungiyoyin kwadago NLC da TUC Abuja kan yajin aikin. Ganawar wadda ya gudana ya haɗa da shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero da takwaransa na TUC Festus Osifo. A ɓangaren gwamnati akwai sakataren gwamnatin tarayya George Akume da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris da ministan kwadago Nkeiruka Onyejeocha da sauransu. Al'amuran yau da kullum da suka shafi harkan gidajen sama, jami'o'i, asibitoci da wutar lantarki sun durkushe bayan da ƙungiyoyin suka shiga yajin aiki a ranar Litinin. Idan ba a manta.
Ba gwamnatin tarayya ta amince da naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, sai dai NLC ta yi fatali da wannan buƙatar. NLC ta fusata ne bayan ƙoƙarin tattaunawa da gwamnatin tarayya domin cimma yarjejeniya dangane da mafi ƙarancin albashi ya gagara. Ganin yadda gwamnati ta dage cewa naira 60,000 kawai za ta iya biya, amma a wani martani da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale, ya ce buƙatar NLC da TUC ba za ta yi komai ba face kassara tattalin arzikin ƙasar. Ngelale ya ce matuƙar gwamnati za ta biye wa buƙatar ƙungiyar ƙwadago, tabbas wasu daga cikin kamfanoni masu zaman kansu za su rufe, abin da zai zamarwa ƙasar matsala a maimakon samun ci gaba. Ya ce ko a yanzu Najeriya na fama da tsadar kayan abinci da sauran kayan buƙata, kuma babu makawa wannan lamarin zai karu matuƙar aka yi ƙarin albashi da ƙungiyar ƙwadago da ke buƙata. Gwamnatin tarayya dai ta gayyaci shugaban ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC wata ganawa Abuja kan yajin aikin da suka tsunduma. Rahotanni sun bayyana cewa an karkare taron gaggawa da gwamnatin tarayya ta kira 'yan ƙwadago kan yajin aiki da aka yi. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta amince za ta kara wani abu kan tayin 60,000 da ta yi a matsayin mafi ƙarancin albashi. A rahoton Daily Trust, sanarwar da aka fitar bayan kammala taron ya nuna cewa shugaban ƙasa ya shirya tsaf domin biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata wadda ya haura naira 60,000. Sakamakon haka, gwamnatin da aka kafa mai bangarori uku kan mafi ƙarancin albashi zai ci gaba da zama a kowace rana a mako na gaba domin cimma matsaya. Saboda haka, duba da girman shugaban ƙasa, 'yan ƙwadago za su koma gida su yi shawara da sauran rassansu domin yin nazari kan wannan alkawari. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.